Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya ya mace. Kamar da ka sani, shirin namu na kiwon lafiya a mace shiri ne da muke hira da ƙwararrun likitoci game da kiwon lafiya ya mata da ma yara. A shirin namu na yau za mu tattauna game da fitowar haƙora ga jarirai, wato teething kenan a turanci. An bayyana cewa likitoci da dama ba su yarda da cewa gudawa da amai yana da alaƙa da fitowar haƙora ga yara ba, kamar yadda kakanninmu da ma iyayenmu suka yadda. Shi yasa a shirin namu na yau za mu tattauna game da fitowar haƙora, alamu da ake gane cewa haƙora zai fito, da kuma wannan bayanin, wato ko amai da gudawa yana da alaƙa ga wato fitowar haƙora ga jarirai. To a wannan shirin namu za mu san gaskiyan wannan lamarin. A saboda haka masu kallon mu, yanzu mu je ga ƙwararren likitan yara wadda ke asibitin Nizamiya wadda yake babban birnin tarayya, wato Dr. Tahir Lawal Musa, domin jin gasken wannan lamarin. Masu kallon mu, a biyo mu.
Sunana Dr. Lawal Musa Tahir, likitan yara ne a asibitin Nizamiye da ke Abuja, Najeriya. To, teething wato shine fitowar haƙori, kuma haƙori kamar sassan jiki irin su farce da gashi wani abu ne da yake fitowa a lokacin da Allah ya ƙaddara ya fito, ba tare da wata mishkila ba, ba tare da kayi wani ƙoƙari ba. In lokacin fitowar shi zai fito da kansa. To, mafi yawancin jarirai sukan fara a haƙura daga wata 5 zuwa wata 6. Aka samu 'yan ƙalilan wanda suke yin kafin wata 5 ɗin nan, da kuma akan samu wanda sukan ɗan daɗe kamar wata 13 kafin haƙori na farko ya fara fitowa. Duk wanda haƙorin shi na farko ya fito ko da a wata 13 ne na rayuwa, to yana cikin daidai kenan, babu matsala. Har sai jariri ya haura wata 13 kafin a fara tunanin cewar akwai wata matsala. To, idan aka samu rashin fitowar haƙora, wala Allah akwai dalilai da dama. Misali, yaron da aka haifa bakwaini, iyayen shi za su yi lissafin watanninsa akan ya kamata a ce yanzu ya fara haƙori, amma kuma ba lallai ba ne idan aka duba lokacin da aka haife shi. Akwai wasu saboda yanayin wasu sinadarai ne zai kasance sun samu ɗan tsaiko kafin haƙori ya fita. Akwai kuma waɗanda rashin lafiya yakan sa su samu tsaiko kafin. Mafi yawancin yara babu wani alamu, sai dai kawai ka duba ka ga haƙorinsa ya fito. Wasu kuma sukan iya ɗan samun kamar ɗan ƙaiƙayi ko su ɗan rinƙa dalalar da yawu kafin haƙori ya fito. To, abin da ya kamata a ɗauka, a tabbatar abin da suke wasa da shi da kuma inda suke zaune a wuri ne mai tsafta, saboda duk abin da suka kama za su sa baki. Kuma wannan ne dalilin da yasa suke samun wasu cututtuka wanda ake alaƙanta shi da haƙori, wanda a gaskiyar magana ba haƙorin ne ya kawo shi ba, sai dai illa shi yaron a lokacin da yake haƙorin yana kame-kame, ko takalmi ya kama zai sa a baki, sai samu kenan ya ɗauki ƙwayar cuta ya sa a bakin shi, wanda wannan ƙwayar cutar ita za ta kawo ciwo, amma ba wai shi ne haƙorin ya kawo ciwon ba. Fitowar haƙori ba ta haifar da komai sai fitar haƙorin. Saboda haka duk lokacin da aka ga yaro yana ko zazzaɓi ko tari ko gudawa kuma yana yin haƙori, to haƙorin daban, wannan rashin lafiyar kuma daban. Kawai dai sun faru ne a lokaci ɗaya, kuma da buƙatar a yi wannan bincike a gane me ya kawo waccan rashin lafiya kuma a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka.
Gaskiyar lamarin kenan. Wato abin da ke faruwa, kamar yadda na yi bayanin cewa mafi yawanci daga wata 5 zuwa 6 yara suke fara yin haƙorin nan. To a wannan lokaci sinadarai da suka gada na wanda suke taimakawa garkuwar jiki, wanda suka gada daga mahaifiyarsu da kuma wanda suke sha daga ta hanyar nonanta, ya kasance a wannan lokacin sun yi ƙasa matuƙa. Su kuma ba su samu nasu sinadaran sun ginu ba. Kuma a lokacin gashi sun yi ƙarfin da duk abin da suka kama za su sa a baki, kuma sun yi wayan da har unguwa za a je da su, kuma za su yi mu'amala da sauran yara da wasu mutane. Saboda haka garkuwar jiki ta yi ƙasa, su kuma gashi yanzu sun zo suna mu'amala da ƙwayoyin cuta, wannan sai ya kawo cuta. To kuma a wannan lokaci ne haƙori yake fara fitowa. Saboda haka sai a yi zaton cewar haƙori shi ya kawo wannan cuta, amma a yanayin gaskiya ba haƙori ne ya kawo cutar ba. Waɗancan abubuwan da suka faru su suka kawo cuta, amma ba haƙori ba. To shi ma ya danganta. Akwai waɗanda yakan ɗan ɗauki lokaci har shekara 4, 5 har 6. Akwai waɗanda kuma daga wajen wannan shekara 6 nan za su fara famfara, yadda wato abin da a turanci ake cewa permanent teeth zai fito. Amma akan samu waɗanda ɗaya ko biyu daga cikin permanent teeth ɗin ma yana iya zama har kusan ƙarshen rayuwarsu. To a yawanci haƙorin da yake fara fitowa shine na gaba, na tsakiya daga ƙasa, su suke fara fitowa. Sannan idan waɗannan biyun suka fito, sai na sama su ma na tsakiya na gaba su fara fitowa. Sannan kuma sai ta gefe su fara fitowa, har da ƙarshe waɗanda ake cewa wisdom teeth, wato waɗannan turame na can ƙasa wanda su ne daga baya suke fitowa. To babu ciwon haƙori kamar yadda muka yi magana. Amma duk lokacin da aka ga yaron da yake haƙori yana da rashin lafiya, to da buƙatar a nemi taimako saboda akwai abin da ya kawo rashin lafiyan nan. Amma babu magana cewar shi haƙorin shi ya kawo ciwon. Amma da buƙatar a ɗauki mataki idan aka ga yaro ba shi da lafiya, saboda a nemi menene dalili kuma ya magani. A kan wannan akwai yara da dama sai dai iyayensu kawai su ga haƙorin nan ya fito kuma ba su ga wata rashin lafiya ba, wanda ya tabbatar da cewar eh, wannan ba shi da wani alaƙa da wata cuta. Kamar dai yadda farce yake fito ma ba tare da kayi wani zazzaɓi ko kayi wahala ba, haka shi ma haƙorin nan yake dosowa ya fito. Babu wani abu da ya tabbatar da cewar akwai wani abu ciwon haƙori, illa iyaka watakila ɗan wurin ya ɗan yi ƙaiƙayi ko dasashin ya ɗan yi ɗan zafi-zafi wanda suke ɗan jin daɗi in sun kama sun tauna wani abu. Amma ba dai ko zazzaɓi ba ko mura ko wata rashin lafiya da za ta kwantar da yaro, wannan ba shi da alaƙa da haƙori. To yaron da ya wayan da za a iya wanke mai haƙori sai a fara wanke masa. A wani watakila kawai ɗan abin da ake sa buƙata ya auduga ce da za a ɗan sa ruwan ɗumi da ɗan ko gishiri haka a goggoge haƙorin. In ya kai wayan da zai iya amfani da brush kuma a fara nuna masa. Man goge haƙori kuma akwai na yara musamman da aka ware saboda su, da buƙatar a san hakan sai a amfani da shi. A'a, yawanci za ka ga an rubuta ma daga lokacin da ya kamata a yi amfani da shi. Yana nan a rubuce a jikin kwali. Idan ka je za ka saya, za ka duba, za ka ga cewar to wannan ya dace da yaro ko bai dace da shi ba. To, babban matsalar da muke gudu shine da a ce babu wani matsala da ake ba mutane magungunan yara musamman saboda tunanin ciwon haƙori, a ba su wani magani da bai kamata ba ko a jefa rayuwarsu cikin hatsari. Saboda akwai yaron da zai zo yana da rashin lafiya matsananciya, amma saboda tunanin an ce haƙori ne ba za a kai shi asibiti ba, sai ya kasance yaro ya cutu, wani lokacin har a rasa rai saboda wannan. Kuma sanadiyar magana haƙorin nan, An babba yara magunguna kala-kala wanda suka cutar da rayuwarsu. Misali, a ɓangaren Asia akwai magunguna da suka rinka bayarwa da sunan haƙori wanda ya ƙunshi sinadaran mercury, wanda ya rinka kawo ƙodar yara tana mutuwa tun suna 'yan ƙanana. Sai daga baya aka gane cewar daga waɗannan magunguna da sunan maganin haƙori tana aka samu wannan matsala. A nan ƙasanmu Najeriya, a shekara ta 2008 an samu matsala, aka sai da wani maganin haƙori. Kasancewar maganin haƙorin nan ba asibiti ake rubuta shi ba, likitoci ba su ma san da shi ba, amma yana kasuwa a lokacin. An samu mutuwar yara jarirai daga 'yan wata 6 zuwa kamar shekara 1, wanda kotu ta tabbatar kaɗai an samu yara 84 wanda suka mutu sanadiyar shan wannan magani na haƙori. Wanda shi haƙorin nan ba cuta ba ne, amma saboda an yarda cewa cuta ne, shi yasa har aka je aka ba su wannan magani, wanda har wannan magani ya sanadiyar rayuwarsu. Kuma wannan abu ne da har ya je kotu, har an yanke wasu mutane biyu ɗaurin shekara 7 a kotu akan wannan matsalar magani. To da a ce an fahimci cewar haƙori ba matsala ba ne, to da tun farko ba za a ma samu tunanin cewar a bi ta bayan fage a sai da wani magani ba wanda har zai cutar da yara. Saboda haka da buƙatar mutane su gane cewar haƙorin nan wani abu ne da Allah ya yi kuma yake fitowa ba tare da taimakon kowa ba. Shi da ya shi ya tsara lokacin da zai fito, kuma zai fito da shi cikin sassauƙar hanya. Idan an ga yaro da rashin lafiya, kada a yi tunanin haƙori, a yi tunanin bashi da lafiya, saboda a bashi kulawar da ya kamata kuma a gujewa ɗaukar wani mataki da zai iya cutar da rayuwar shi.
Ta masu kallon mu, kamar da kaji Dr. Tahir Lawal Musa ya bayyana cewa gudawa, amai da zazzaɓi ga yara ba shi da alaƙa da fitowar haƙora. To da fatan dai masu kallon mu kun saurari bayanai dalla-dalla, inda kuma ya kuma bayyana cewa akwai wasu magunguna da aka siyar wadda ya janyo mutuwan yara masu dimbin yawa, wadda kuma ba a gane shi da wuri ba, sai daga bisani aka gane cewa maganin ne silar mutuwan jariran, saboda magani ne na fitowar haƙora. Da fatan da masu kallon kun ƙara da bayanan muka kawo muku daga bakin Dr. Tahir Musa wadda ke babban birnin tarayya Abuja, asibitin Nizamiya. A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na kiwon lafiyan mace. Sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdausu Musa Ɗantso, da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, nake cewa musamman masu kallon mu a huta lafiya.